Idan kana da Berry coins guda 1,000, so kaga idan ka saida shi zuwa dala zai kama nawa? Zai kama dala 500. Dala 500 kuma idan ka canja ta a kuɗin Najeriya za ta koma nawa? Za ta koma naira 100,000, naira 700,000 kenan. Naira nawa? Naira 700,000. So da farko ina taya duka wa'inda suka yi mining na Berry. Za a shiga kasuwa Disamba ɗin nan 2026. Za a fara kuma KYC a watan June ɗin nan da muke ciki. Kaga wannan watan da za mu shiga sabon ya kare, so wata na gaba kenan. So don haka sai ka shirya, ka nemi ID card ɗinka, ka tabbatar da ID card ɗinka yana kusa. So dan muku lissafi tun daga farko iya yanayin samun coins ɗinka, kamar da kullum nake gaya muku, abin da ka shuka shi zaka girba. Yau ba yanda za yi baka aje kuɗi a banki baka je ka ɗauka, ba yanda za yi baka yi mining ba baka tara coins ba, ran da aka shiga kasuwa kana jiran ka cire daloli da yawa, ba zai yiwu ba. Na gaya muku yanayin danna mining ɗinka, yanayin tara dalolinka. Don haka zan muku lissafi. Kun ga zama ne na rubuta, kun gani, zama ne na rubuta wannan abu. So da farko dai a bari mu gani. Na ɗaya, idan kana da Berry guda 1,000, so idan ka saida shi ya koma dala, za ka samu dala 500. Idan ka canza dala 500 zuwa naira, za ka samu naira 700,000 cip cip. Naira nawa? Naira 700,000. Ka ji ba? Baka sa ko sisi ba, ko sile 5 ba za ka sa ba, ko sile 5 ba ka sa ba. Kawai danna wani abu za ka dinga yi. Maimakon ka je Facebook kana danne dannen banza da wofi, kana bata lokaci a data da datar ka da kuma lokacin ka. So mu je na biyu. Na biyu, idan kana da Berry coins guda 5,000, so idan ka saida shi zuwa dala, za ka samu dala 200,000, za ka samu dala 2,500. Ka ji ba? Berry guda 5,000, idan kana da Berry guda 5,000 ka saida shi a 0.4, 0.5 dala, zai kama maka dala 2,500. Dala 2,500 kuma idan ka canja ta zuwa naira za ta kama nawa? Za ta kama naira 3,500,000. Naira 3,500,000. Yawancin da yake aiki bai taɓa riƙe kuɗi a dunkule naira 3,500,000 ba tun da uwar shi ta haife shi. Amma a mining an zo an ce ka zo ka mining, ka ce ba za ka yi ba. Ke ma an ce ki zo ki mining, kin ce ba za ki ba. Amma za a kawo abin ƙarya, a kawo miki platform, a ce gashi ki sa kuɗi, ki sai da kayan ɗakin ki da kujerun ɗakin ki, ki je ki zuba kuɗin, zaki samu kuɗi linkin ba linkin. Kin je kin sa kuɗi, an gudu da kuɗin ki. Ga abin da zaka zo kai mining, kawai danna zaka yi kamar da kike liking a Facebook, shikenan fa. Oho, zan ce da karantawa. So mu je a na uku. Na uku, idan kana da Berry guda 100,000, ka sai da wannan Berry ɗin ya koma zuwa dala, za ka samu nawa? Za ka samu dala 5,000. Dala 5,000 fa, ka ji ba? Dala 5,000. Berry guda 100,000 za ka samu dala 5,000. Ita wannan dala 5,000 ɗin idan kuma ka zo ka saida ta, ka canja ta zuwa naira, za ka samu naira, za ka samu nawa? Za ka samu naira miliyan 7. Naira miliyan 7 fa. Ka ji fa, kana zaune kawai naira miliyan 7 kana ɗan danna wani abu. So wannan kenan. So mu je na huɗu. Na huɗu kuma, idan kana da Berry guda 20,000, Berry guda 20,000, ku ji fa, idan kana da Berry coins guda 20,000, ka sai da wannan Berry coins ɗin ya koma dala, za ka samu dala nawa? Za ka samu dala 100,000. Dala 100,000 za ka samu. Ita wannan dala 100,000 idan ka saida ta, ka saida dalan nan zuwa naira, ka canja ta ta koma naira, za ta koma nawa? Za ta koma naira miliyan 14, malam. Naira miliyan 14. So wannan kenan. So bari mu je na biyar kuma. Idan kana da Berry coins guda 100,000, so ka saida shi zuwa dala, za ka samu nawa? Za ka samu dala 50,000. Dala 50,000 za ka samu. To wannan dala 50,000 ɗin idan ka canja ta zuwa naira, nawa zai kama ma? Zai kama maka naira miliyan 70. Naira miliyan 70. Ina gaya muku wani abin ne kamar wasa, kuna ganin wasa, sai an shiga kasuwa ila ma ya faka. Wannan a ƙaramin farashi da zai fara kenan. Ina kuma a ce kuma tafiya ta tafi. Oho, in ka yi matsalaka idan ka zo ba, idan ranar aka shiga kasuwa ko ganin ka ba zan ba kalan kuɗin da ka samu ba. Ban taɓa zuwa na kawo muku mining an shiga kasuwa ba, kuma ina nuna muku tun da farko a ƙarshe. Ban taɓa roƙon wani wani abu in ce ba na wani abu. Ban taɓa cewa kawo kuɗi ko na buɗe class ba ka zo ka yi wannan. Masu buɗe class suna fita da fitar su, kuna zuwa kuna ba su naira miliyan 1 in zaka je ka yi rijista na class a koya maka crypto. Sai ka je shi ya fita da fitarsa, ka ga yana hawa motoci manya, kai kuma kana nan an koya maka, an gama koya maka na wata 3 ko wata 6, ba abin da ka samu. Shi ya riga ya fita da fitarsa. To ana an san naira miliyan 1 fa, miliyan 1, sannan ka biya kuɗin class 300,000. Malam, sai ka lissafa in mutum ya samu mutum 300, nawa kenan kuɗin zaka lissafa? Mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. So wannan kenan. So bari mu je za mu je na gaba.
Za mu je lamba number 6. So idan kana da Berry Chat Network guda 200,000, so in ka saida shi za ka samu dala 100,000 cip cip, dala 100,000 za ka samu. Idan kuma ka canza dala 100,000, nawa za ka samu? A naira za ka samu naira miliyan 140 cip cip, za ka samu naira miliyan 140. So bari mu je na bakwai. Na bakwai kuma, idan kana da Berry Chat Network guda 50,000, so in ka saida shi zuwa dala za ka samu dala 250,000 za ka samu. Idan kuma dala 250,000 ka canja ta zuwa naira, za ka samu naira miliyan 350. Sannan na ƙarshe, bari in je na takwas, a nan zan tsaya. Idan kana da Berry Chat Network guda miliyan 1, so wannan guda miliyan 1n idan ka saida shi zuwa dala, dala nawa za ka samu? Za ka samu dala 500,000. Dala 500,000. Dala 500,000 kuma idan ka canja ta zuwa naira za ka samu nawa? Za ka samu naira miliyan, za ka samu naira miliyan 70 da wani abu. Naira miliyan 70 da wani abu. So wannan fa shine a taƙaice. A me ake cewa ne? Me ake cewa ne? Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Tsalle zai ya fada ciki? A'a, koko ta kai zai fada, koko a karkace zai fada. Eh, to kai naka ya rage. Ni na gama aiki na. Na kawo muku mining na Interlink, na kawo muku mining na Pi Network, na kawo muku mining da yawa. So wannan magana da muke, muna magana akan Berry Chat Network. Muna magana akan mene? Muna magana akan Berry Chat Network. Kun gan shi nan, wannan muna magana akan shi. Dan haka idan kana so kai ma lokaci bai kure ma ba, za ka iya zuwa ka je ka fara. Za ka iya farawa. So na aje muku bidiyo yadda ake budewa. Idan ka je budewa, me za ka yi farko? Za ka iya tafiya cikin Play Store, ka je ka rubuta Berry Chat Network a Play Store, za ka gan shi. Ka buɗe shi, ka sauke shi. Bayan ka yi downloading, sai ka sa email ɗinka, ka cike komi da kuma za su tambaye ka sunanka, ka sa asalin sunanka. Sannan za su ce ka sa ID number, ID ɗinka. So kamar username kenan. Kamar sunan banza, an sunanka Abdullahi ne, to kila kana da suna da ake kiran ka, kila Takunaje, sai ka sa Takunaje 1. To wannan shine ID. So ni kamar kun gana, kun ga wannan shine nawa. Akwai inda za su tambaye ka waye gayyace ka, who invite you, ko kuma ka sa referral code na wanda ya gayyace ka. To ka sa Chizo 12. Wannan sunan da shi nake amfani. Idan kuma ka samu na wani wanda ya gayyace ka, kila kana da admin da ya gayyace ka, za ka iya sa nashi. Amma ka sani, duk in ka gayyaci mutum guda ɗaya, da suna ba da guda 100, ni ma su ban guda 100. Kai da ka zo sabo za a baka 100, ni ma a ban guda 100. Amma yanzu sun rage saboda sun yi halving, sun matse, sun rage samun shi. Kun gane? Guda 100, guda 51 suke ba da yanzu. Suna ba da 61.2 suke badawa in ka buɗe. Kun gane? So in ka ga dama, kai ma za ka iya zuwa ka yi wa mutane talla don kai ma ka samu ka tara da yawa. In an shiga kasuwa ka samu da yawa. So wannan shine, ni ba na ɓoye muku komai, ina kawo muku komai da komai, ina gaya muku yadda abu yake. In ka ga dama, kai ma za ka iya zama, za ka iya zuwa, za ka iya zama content creator kamar yadda ina magana, baka buƙatar komai. Yadda ka gana ina magana, komai ma ban sa ba, kawai dai na sa light. Kai ma za ka je gaban globe ka je kai magana. So ka sani, duk wani abin da nake kawo muku, bana kawo muku abin da za a cuce ku ko a gudan muku da kuɗi, ko in je in ce zo ka sa kuɗi. Baka buƙatar ka sa kuɗi. Duk abin da zan kawo muku na kyauta ne, kawai ana buƙatar lokacin ka ne ka danna mining. Kun gane? Kun ga nan wadan akwatin nan? In ka danna akwati, gashi nan sun baka dama, za ka dan kalli bidiyo na sakanni. Kana gama kallon bidiyo, za ka san baka Berry. In ka gayyaci mutane za su baka Berry, amma su ba su ce wa lalle sai ka gayyaci wani ba, ba ruwansu. Kai in ka ga dama ka gayyata. So dan haka dama ce, Allah ya ba mu sa'a. Ka dage ka tara. Idan ma kana tunanin cewa wadata ne, idan ka danna ɗan tallan nan 'yan sakanni da suke ba da, kana danna tallan sai ka kashe data ka. Tana gama tallar da gamawa ko sai ka buɗe data ka, sai ka claim ɗin coins ɗinka. Kun san mu 'yan Najeriya ne. Ku yi share ɗin bidiyon nan domin mutane su gani su ma su amfana. Allah ya ba mu sa'a jama'a. Sai an jima.